Mutane da dama ba su yanda ya kamata su dinga cajin wayansu ba, ba san a wani lokaci ya kamata su cire ko su sa wayansu a caji ba. Wannan yana da muhimmanci sosai. Abu na farko shine lokacin saka waya a caji da kuma lokacin cire waya a caji yana da muhimmanci ga lafiyan batir naka. Bincike ya nuna barin waya ya ringa zuwa har 0% yana mutuwa da kanshi yana ɓata batirin waya. To me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine a duk lokacin da wayanka ya iso 20% ka sa shi a caji, sannan kuma idan ya iso 80% ka cire shi a caji. Me yasa zaka cire wayanka 80%? Shi ma yana da alaka da lafiyan batir naka. Yawan cika batir naka shi ma zai affecting na batir naka. Su ma wannan haka bincike ya nuna. Saboda haka, domin kula da batir naka, ka yi cajin wayanka kar ya fi 80%, sannan kuma kar ka bar shi ya sauka kasa da 20%. Kuma kana yawan sa wayanka a caji ka yi bacci, abin da ya kamata ka yi shine ka kunna adaptive charging, wanda zaka same shi a kusan kowane waya. Daga cikin settings naka, idan ka rubuta adaptive charging, zaka samu wannan tsari a wayanka. Idan ka kunna shi, wayanka idan ya iso wannan 80% ɗin zai dakatar da kanshi. Wani wayan ma ko da ka sa shi ya kwana, idan har ya riga da ya saba, ya san time da kake tashi bacci, kana sa shi a caji zai caji a hankali har sai ka kusan tashi bacci, sannan sai ya kai kansa inda ya kamata. Wannan shine.